Tashar Kundin Shahara.
A halin yanzu dai wasu jihohi a Najeriya sun gaji da halin da ƙasar ke ciki na hana zuwa masallacin Juma'a yin sallah, wanda gwamnati ta sanya doka. A ƙoƙarin gwamnatin na kare al'umma daga yaɗuwar cuta mai sarƙa numfashi wato corona, inda tuni wasu masallatan suka yi fatali da dokar suka koma yin sallar su.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Kori jahilci a ƙasar Hausa.
Sai dai ana ta jira a ji ita kuma matsayar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje dangane da abin da ya shafi buɗe masallatan Juma'a a jihar, wanda daga ƙarshe gwamnan ya yi jawabi, kuma insha Allah za mu samu ku bayanin gwamnan a nan gaba kaɗan.
Ko taɓin taƙi.
Mai ilimi shi yake zama komai.
Yawancin mutane a jihar Kano sun samu wani yaƙini a zukatansu cewa in dai Ganduje ya tashi yin wani jawabi, to dole zai yi magana akan masallatan Juma'a da aka rufe a jihar, musamman ma a matsayinsa na Khadimul Islam da ake masa laƙabi, wato dai mai yi wa addinin Musulunci hidima.
Baka zama farfesa in babu karatu.
Jahili kan
Daɗin daɗawa, mutane sun ƙara samun yaƙini akan cewa dole Ganduje zai yi maganar buɗe masallatan Juma'a a Kano, duba da yadda malaman addini suke nuna damuwarsu kuma suka matsa lamba akan cewa lallai ya kamata a buɗe masallatan, tunda dai har an ba da damar zuwa kasuwa da sauran wasu gurare.
Mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Sai dai daga ƙarshen ƙarshe gwamnan ya fito ya yi wani dogon jawabi na kusan tsawon minti 8, amma babu abin da ya haɗa jawabin nashi da wata maganar sallar Juma'a. Bari dai ku ji kuma ku gane wa idanunku.
Domin a ji irin yunkuri da gwamnati take yi saboda a shawo kan al'amarin wannan ciwo na coronavirus. Babu shakka, tun da aka fara wannan hidima ta yaƙi da wannan ciwo, an yi abubuwa da yawa. Da farko, babban matsalar mu shine ta ɗakin da ake wato auna sample da ake ɗaukowa, shine laboratory, amma alhamdulillah an shawo kan wannan al'amari. Babban abin da ya rage yanzu shine kawo sample-sample da gwamna ke zato suna da wannan ciwo, kuma ana kawowa kamar yadda ya kamata. Amma babban abu kuma shi a yi wa ma'aikatan kiwon lafiya training, wato a koyar da su saboda ɗabi'un wannan cuta da yadda za su kula da wanda suka kamu da wannan cuta, da yadda za su kula da kansu, da ma yadda za su bi wanda suka yi mu'amala da wanda suka kamu da wannan cuta, domin su ma a ɗau sample a wajensu. Duk wannan yana buƙatar wato koyarwa ta musamman, domin awon igiya ba zai ba kamar yadda aka sani. Dole ne su bi dokoki, su bi ƙa'idoji, su ajiye alƙaluma, sannan kuma su bi hanya ta mu'amala yadda mutum ma zai yarda cewa akwai buƙata na ɗauki sample ɗinsa. Na tabbata wannan babban kwamiti da ya zo daga Abuja ya samu masana da yawa a faɗin ƙasar nan. A yanzu haka suna nan suna koyar da malaman asibiti yadda za a gudanar da wannan aiki. Mu ma kuma nan jiha mun yi training mutum 1,600. Har yanzu ana wannan training. Yau ɗin nan ma a ƙaramar hukumar Kura zan je in dubi yadda ake wannan training. Wannan ya zama dole domin wannan ciwo ya shiga ko'ina. Saboda haka ƙananan hukumomi na 44, kowace ƙaramar hukuma dole a samu ma'aikata waɗanda aka yi training nasu saboda wannan ciwo. Zan amfani da wannan dama in gode wa ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kano saboda sadaukar da kai da kuma taimakawa wajen wannan yaƙi ka'in da na'in. Sannan kuma akwai babban matsala ta asibitoci masu zaman kansu, domin mun samu labarin cewa wasu suna rufe asibitocinsu domin suna gudun tsoron kamuwa da wannan ciwo. Akwai mutane da yawa marasa lafiya waɗanda yake su ba ma ciwon coronavirus ba ne, amma ba sa samun magani kamar yadda ya kamata. Wasu kuma suna rasa rayukansu saboda wannan. Saboda haka mun tattauna da Masu zaman kansu sun fahimta kuma sun mana alƙawari za su dinga barin asibitocinsu ci gaba da yadda suke kamar yau da kullum. Sannan kuma duk wanda suka ga alama yana da wannan ciwo, su ba su da koyarwa ta musamman da kuma sauran shirye-shirye na gudanar da na wato ba da maganin wannan ciwo. Saboda haka suna mun roƙe su sanarwa da gwamnati domin yadda za a zo a taimaka a shawo kan wannan al'amari ga waɗannan marasa lafiya. Sun buƙaci kuma ba su kayayyaki na tsaftace muhalli da na tsaftace kansu da kuma kaya da za su sa saboda kada su kamu da wannan ciwo. Shi ma mun tanadin waɗannan kayayyaki, ko a jiya mun rarraba a waɗannan asibitoci har ma da asibitin gwamnatin tarayya. Wannan za mu ci gaba da shi sosai da sosai domin a samu kyakkyawar fahimta tsakanin waɗannan asibitoci da na gwamnati. Akwai ba da abinci da ake yi, mun kammala kashi na farko, kashi na biyu kuma an fara ƙulla abinci iri-iri wanda shi ma nan gaba kaɗan za a ci gaba da rabawa. Sannan akwai ƙalubale da muke fuskanta har yanzu. Al'ummar gari lallai su fahimci wannan sosai da sosai. Kamar yadda nake faɗa, kana iya kai doki bakin rafi, amma ba ka da hikimar da za ka sa dokin nan ya sha ruwa idan bai ga dama ba. Saboda haka mun yi shirye-shirye sosai da sosai domin a tabbata cewa ana bin ƙa'idoji. Alal misali, wannan safa ta baki da hanci wacce kowa a nan ga wannan safa kowa ya sa ta, to idan ba a amfani da wannan safa, to an ba wannan cuta ƙofa yadda za ta shiga jikinmu ba tare da samun wata wahala ba. Kuma wannan ita ce hanya mafi sauri da cuta take shiga al'umma. Saboda haka muna roƙon al'umma, kuma mun riga mun mai da shi dole kowa ya amfani da wannan safa da take rufe baki da hanci. Gwamnatin jihar Kano ta yi miliyoyi tana rabawa, ƙananan hukumomi sun yi miliyoyi su ma suna rabawa. Sannan mun kira kuma teloli na lunguna da wurare daban-daban su kawo mana samfur domin su ma mu ba su dama su ɗinka waɗannan safa-safa ɗin nan domin a raba ta tun a ƙasa domin al'umma su yi amfani da ita. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da za a yi amfani da su, kamar mata, ɗan kwalinsu, gyale ɗinsu, duk za su yi amfani da su. Maza ma hankici da wasu sauran abubuwa duk za su iya ɗaura su sa, ba wai sai wani wanda tela ya zauna ya ɗinka ba. Saboda haka jami'an tsaro mun riga mun gaya musu cewa sa wannan safa ya zama dole, kuma mun yi hotuna tafi da gidanka. Duk wanda bai sa wannan safa ba, an riga an ba da umarni lallai a kama shi a miƙa shi ga kotu tafi da gidanka domin a masa tara, kuma ba zai tafi ba sai ya samu wannan safar baki da ido, kai baki da hanci. Idan ba haka ba kuwa, to ba za a bar shi ya tafi ba. Saboda haka muna roƙon al'umma kula da wannan sosai. Cunkoso wuri ɗaya, an riga an yi bayani akan wannan. Wannan cuta ita ma mutane take nema wanda suke haɗa wuri ɗaya. Wannan ma dole ne a bi shi sosai da sosai. Da ƙarshe muna gode al'ummar jihar Kano, muna gode ma'aikatan lafiya, muna gode 'yan jarida, muna kuma gode wannan ma'aikata da suka zo daga Abuja da muke aiki tare da su. Allah kuma ya saka da alheri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma ma in ba rainin wayo ba da raina Ubangiji, ya za a yi ku ce za a buɗe offices a tafi a yi aiki ba za a ɗauki cuta ba, amma kuma a buɗe kasuwa ba za a ɗauki cuta ba sai ɗakin Allah?
An hana kasuwa, gashi nan titi ya zama kasuwa duka. Mutane iya ganin ka.
Anya kuna neman zaman lafiya gare mu kuwa? Ya za a ce kuna munanawa Allah zato? Ku ce wai ba a ɗaukan cuta sai a gidansa.
Wani irin masifa ne, wani irin fitina ne wannan, wani irin bala'i muka shiga. Yanzu ko ce aka yi ana ɗaukar cuta a villa, za ka ji daɗi?
Za mu yi karatu.